Bidiyon nan tamu ta yau, insha Allahu za mu nuna yadda za ka yi using da Canva template ka samu kuɗi da su online. Saboda haka za mu yi nuna yadda za ka yi using da Canva template ɗin ka siyar da su a Etsy. So shi Etsy ɗin nan ba kyauta ba ne ba yin listing ɗin. Duk wani listing nan da ka gani 20 cents ne. To idan dai kuka kalli wannan bidiyon har ƙarshen ta, akwai wani garaɓasa da zan baku, wanda zan baku yanda zan nuna, zan hiɗi muku yanda za ku wannan, yanda za ku siyar da kayanku a Etsy har guda 40 za ku siyar da su kyauta har sai wannan guda 40 ɗin sun ƙare sannan ku fara biyan kuɗi. Kuma kafin su ƙare kuma kun fara samun naku 'yan canjin da za ku yi listing ɗin. So ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe insha Allahu. Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam, barka, ina muku barka da sallah, sannan barka da zuwa Matop Up. Yau insha Allah za mu duba yadda mutum zai sai da Canva template ya samu kuɗi ba tare da yana da website ba ko kuma yana da wani application ko wani abu haka. So da farko dai mutum zai je Canva, idan ya je Canva zai yi register, idan ba ya da register, idan kuma yana da ya yi register zai yi login. Idan ya login sai ya yi searching ya duba templates ɗin da yake so. Misali ni nan gashi nan already na riga na yi searching Facebook templates. Templates ɗin suna da yawa, akwai Instagram templates, akwai Instagram post da sauransu, suna da yawa, akwai su website header da sauransu. Mutum idan zai sayar da Facebook templates, saboda haka mutum sai ya zo Canva ɗin ya yi searching. Idan ya yi searching ya ga cewa yana da ra'ayin ya siyar da shi misali, so kafin ya siyar da shi ɗin sai ya je browser. Idan ya je browser sai ya ɗauki wannan kalmar, idan misali Facebook templates ɗin kake so ka siyar, sai ya je browser ɗin shi. Idan ya je browser sai ya searching hsupertool, hsupertool.com. Idan ya yi searching ɗin shi, already ma ba zan rasa shi nan a cikin history ɗina ba, bari in nemo shi. So gashi nan wurin, idan mutum ya searching H super tool sai ya zo sai ya rubuta wannan keyword ɗin Facebook templates. Misali idan ka zo kana da buƙatar ka rijista ko kuma kawai ka latsa nan wurin, sai ka latsa SEO ɗin nan, wato kan search engine optimization, sai ka sa keyword research tool. To tunda ka sa keyword research tool, sai ka zo sai ka daga nan ƙasa sai ka rubuta Facebook templates don ka ga yawan search ɗin da yake da shi a month a duka ko ina a duniya. So daga nan kun ga na sa na click wannan "I am not a robot" ɗin, daga nan na sa search. So kun ga shi Facebook template ɗin nan ana searching ɗin shi aƙalla a Google so 10,000 a wata. So abin wannan ire-iren su ne zaka duba ka ɗauka, ba wai dole sai Facebook templates ba, kana iya zuwa ka ɗauki Instagram template, ka ɗauki one day template dai a Canva wanda ka ga yayi maka, wanda kaga kuma yana da high search volume da yawa. So daga nan tunda mun ga Facebook template ɗin ana searching ɗin shi amma kun ga kenan da responsibility idan ka zo siyarwa zai samu shiga. So daga nan za mu koma Canva ɗinmu. Idan muka koma Canva ɗin sai mu duba Facebook templates ɗin da muke da buƙata. So gashi nan dai za mu jira har sai ya gama loading. So kun gani, zan duba in gani wanne ne ya yi mani. Misali idan na ɗauki wannan. So kun ga gashi nan yana loading, saboda haka za mu jira har ya gama loading. Idan ya so sai mu zo mu yi mashi canje-canjen shi da sauransu. To kuma gashi ya zo, saboda haka muna iya wannan shape ɗin mu latsa shi mu canza colour ɗin shi misali. Ok, na latsa font wannan ɗin ne, to shikenan tunda font ɗin na latsa ina iya in canza abin da aka rubuta, ina iya in bar shi haka nan. Misali ina iya kuma wannan hoton in goge shi, ba yanda za a yi amfani da wannan hoton in siyar da shi a wani wuri, saboda haka zan goge shi misali, sai in koma browser ɗina, sai in je Pixabay ɗin nan, sai in yi searching kalar hoton da nake so. Misali idan zan yi Facebook template na sport ko kuma zan yi na gym haka misali, sai in koma browser. Idan na koma browser sai in yi searching a Pixabay. Pixabay su ne suke da pictures, images wanda suke free for commercial use. Kamar ba su kaɗai ba ne suke da wannan, suke ba da free images ɗin, suna da yawa.
So amma dai akwai Pixabay, akwai Unsplash da sauransu. So amma dai wasu wayanda suke bada free ɗin, wasu ba wannan bane ba, ba for commercial use bane ba. Sai dai ka yi using da su ne. Misali, in za ka yi wani post naka a WhatsApp, za ka sa WhatsApp status, ka using da su aka yi post. Amma dai apart from wannan, su ba su yadda ba. Wasu kuma cikin same site ɗin sun amince da for commercial use. So amma dai Pixabay gaskiya tunda nake dubawa, gaskiya commercial use ne. Akwai sun yi allowing wannan, sun bada wannan license. So daga nan sai misali idan template na sport zan yi, ko kuma bari mu yi searching na food. Misali zan yi searching food. So kun ga zan samu haɗaɗɗen abinci nan wurin wanda ya yi mani. Misali ina iya neman wata pizza, wani abu haka da sauransu wanda ya yi man ya haɗu, sai in ɗauke shi. Misali in ɗauki wannan. So kuma gashi nan zan yi downloading. Daga ƙasa za ku gani an sanya ina image ɗin. Gashi nan kun ga, sai ka zaɓi size ɗin da kake so, sai ka yi downloading. Kuma ga license ɗin nan an ce free for commercial use. Saboda haka zaka iya downloading ɗin shi. Sannan kuma nan zaka ma iya connecting da Canva account ɗinka, saboda in ka tashi ka yi using cikin Canva ɗin ma zaka iya searching Pixabay images. So kun ga tunda ya gama downloading, zan koma cikin Canva ɗina. Idan na koma, sai in tunda na cire wancan image ɗin, sai in maida wannan. Za ka iya using da wannan hanyar, maimakon ka siyar da shi online, kana iya ka using ka siyar ma mutane shi. Misali, kun ga wannan image ɗin shine zan goge, zan latsa shi, zan sa delete. An ce delete image zan sa, ba frame ba, saboda image ɗin ne kaɗai nake da buƙata in yi delete. Saboda haka daga nan zan latsa wannan plus icon ɗin, sai in je upload, in yi uploading image daga wayana. Zan sa upload a media. Ga wanda na yi downloading nan just now. Zan jira ya gama loading. Kun ga shi, ga yana yana loading. So tunda ya gama, zan taɓa shi. Kun ga ya kawo ni a page ɗin. Saboda haka tunda ya kawo ni, sai in ɗan ɗauke shi in ɗan motsa shi. Kun ga ya shiga ciki. Ya tsaya daram a can. To kun ga na canza wannan. Nan kana iya ka bar wannan logo ɗin, saboda wanda ya siya ya sa logon shi. Kun ga wani, sai in taɓa wannan shape ɗin, sai in zo in canza mashi color. Misali gradient color ne zan canza wannan. Let's say mu sa, yawwa, mun sa wannan, ta yi kyau. Sorry. Oh, ni fa ba da kai nake ba fa. Yawwa. So kun ga na sa wannan, ta yi kyau. So wannan ma ina iya in canza ta, tunda na sa wancan orange ɗin, ina iya in canza ta in maida ta haka. Kai, bari a ɗan maida mai duhu duhu hakan ga. So kun gani? Gashi nan yayi kyau. Ko ka sa pink, to kun ga yayi kyau haka. So daga nan kun ga na canza mashi wannan. Font ɗin nan shi ma ina iya in canza rubutun, ina iya in ƙyale shi tunda magana ce ta food, ina iya maida shi in yi editing ɗin shi. Misali na latsa shi, let me see, edit. So kun gani ina iya sa fast food restaurant misali. So kun ga na canza ma'ana tunda food na maida food, na cire waccan wadda matai. Nan ma haka ina iya in canza wannan da aka ce question and answers all about waye wace ce. So ina iya in maida question and answers all about our restaurant misali, ko kuma in sa gashi nan na sanya. So nan wurin da aka sa get started ɗin, duka dai duka bi ka caccanza. Misali in ka gama canzawa, dan ban san bidiyon ta tsawo, zan bar shi tunda dai mun riga mun yi bayanin yadda za ka yi amfani da Canva da kuma Canva template. So misali kana iya ka haɗa wa'annan images ɗin misali guda 10 ko misali guda 15. In ma kana iya haɗa 50 misali, different different images. Kana iya kai ɗaya ka haɗa biyar irin shi, sai ka canza ma kowane color, sai kuma ka ƙara sanya wani ɗaya, duka same haka. Idan ka tashi adding page, in ka tashi adding page kawai a wayanka haka za ka sa.
Za ka ɗan shaho shi ne haka. To ta ƙi shahuwa, ku ɗan jira ta. So let's see. Ina ganin na taɓa one in ne. Yauwa, kun gani, saboda na taɓa one in, kun ga na yi adding page again. Idan kana so ka sa wani template, ai mun dai mun riga mun yi da ku, sai ka latsa wannan plus icon ɗin. Instead of this upload ɗin, sai ka sa template, sai ka yi searching face, okay, Facebook templates ɗin ma ne. So saboda haka bari mu gani. Ga su nan kala kala, kun ga wanda muka yi using. Kana iya ka ƙara duba free ones ɗin da muke da su. Misali, ka ɗauki wannan. Idan ka ɗauke shi, ka canza hoton mata, ka canza colour ɗin da sauransu. Kowanne wanda ka ɗauka kana iya yin ka yi biyar biyar haka. Ka caccanza duk yanda muka. Idan ka tashi sai ka yi downloading. Ba downloading za ka yi ba, in ka tashi siyarwa. Za ka sa latsa wannan arrow ɗin da ya yi sama, shine share. Saboda haka sai ka sa, ina so mu share, yawwa, sai ka sa ba template link ba. Eh, sa template link ɗin nan. Gashi nan, sai ka latsa shi. So za a baka link ɗin, sai ka copy. Idan ka copy, sai ka zo sai ka canza wani wannan. Ba kun ga ba sharing ɗin shi zan ba. In ka tashi sai ka zo sai ka koma home a Canva ɗin. Idan ka koma home, kun ga wancan already design ɗin gashi can muna da shi, mun copy template ɗin shi. So in ka koma home, sai ka zo ka yi design wani template, sai ka inserting wannan link ɗin da muka ɗauko. To wanda kai design ɗin shine zaka siyar. Amma in ka tashi mockups, in ka tashi hoton da za ka yi listing ɗin cikin inda za ka siyar, wa'incan hotunan ne za ka yi ma design, ba su za ka sa directly ba, za ka yi design. Ko in dai kun kalli yadda na yi wannan t-shirt ɗin, kun ga design ɗin daban, sai na ɗauko design ɗin na ɗora kan t-shirt. So misali shi ma wannan kana iya ka ɗauko shi ka jejjera su haka. Misali zan nuna muku, za mu je inda za a siyar da su ɗin ai. So idan ka tashi ka cire search ɗin nan na Facebook, ka ga mu nan mun dawo home. Kana iya ka zaɓi ɗaya daga nan cikinsu. Wannan ina ga videos ne. Bari in sa back, yawwa. Ba ku nake nema ba. Latsa home. Yawwa, so kun ga mun dawo home, kana iya kai clicking plus icon ɗin nan ka sa, ah sorry, ba upload ba. Bana son bidiyon nan tayi tsawo serious. So kun gani, za ka sa custom size ɗin nan. Gashi nan na sanya sau ina da 8.5 letter size kenan, US letter size. Gashi nan na latsa. Saboda haka zan jira ya gama loading. Idan ya gama loading, sai in je in samo loading ɗin yana ɗan ɗaukar lokaci da yawa, ba network sosai kenan. Yawwa, gashi nan ya gama loading. So saboda haka zan je in samo template ɗin da na ga yayi mani. Yawwa, kun gani ga na ya ma ɗauko ni ya kawo ni template ɗin. So ina iya in duba. Ba ma sai na yi searching ba, bari kawai in duba nan kusa kusa in ga abin wanda ya mani. Misali bari in ɗauka wannan kawai. So kun ga na ɗauke shi, ina iya duk in goggoge wannan rubutun. Zan yi editing ɗin shi, misali sai in sa Facebook template. So kun ga na sa Facebook template ɗin nan, wayannan ma rubutun na ƙasa ina iya goge su saboda dama bani da buƙatar su. To wa'inda na sa Facebook template ɗin zan latsa shi, bari in sake editing ɗin shi saboda ina son in yi highlighting ɗin shi. Yawwa. So kun ga gashi nan na yi highlighting, tunda na yi highlighting, ah ya sake komawa, banni da shi kawai. Sai ka zo nan ƙasa kai searching wannan abun da aka mai SS ɗin nan, S wata gata nan dai wadda aka sa link ɗin nan, sai ka latsa. Idan ka latsa sai ka inserting link. Kun ga na yi inserting link ɗin da na kwafo? Yawwa. So idan tunda na yi inserting zan sa done.
In kun lura, Facebook ɗin nan yayi layi. To tunda yayi layi kenan akwai link a cikin shi. Wa'innan duk sai mu bi mu goggoge su misali. Kana iya ka ɗan yi wani turanci can sama haka, ka rubuta Facebook template kaza da kaza da sauransu, yanda dai mutane za su gane. Wannan hoton ka goge shi, sai ka yi bayan ka yi wancan design ɗin da kai downloading ɗin hoto ko da ɗaya ne, sai ka uploading a nan wurin na Facebook templates ɗin. Idan ka gama sai ka yi downloading. Wannan shine zaka siya, zaka yi downloading ɗin shi ne as PDF, ba PNG ba, as PDF. Bayan duk ka gama wannan, so wanda ka yi downloading as PDF shine zaka je ka siyar. Inda kuma zaka siyar da shi shine zaka je a Etsy ko kuma ka je Creative Fabrica ko ka je Creative Market ka siyar da su. Idan yanzu misali idan muka je Etsy, za ku ga mu je Etsy. Shi Etsy siyar da kaya cikin shi ba kyauta bane gaskiya. Akwai 20 cent da ake biya wanda idan ka biya za ka yi 4 months kayan ka na nan, bayan nan za a yi updating haka. So kun gani ga su nan wurin. So saboda haka idan ka tashi sai ka kana ma iya ka samu idea a nan wurin, kai searching Facebook template ka gani. Kun ga su nan kala kala Facebook template. Wannan guda 100 ne ta bayar ta siyar a $14. Wannan guda nawa ne ya bayar ya siyar a, kuma ga su nan kun ga ana ta review, wannan 400 review, wannan 87 review. Kun ga dukkan su ana siyan su kenan. To saboda ai already ana searching ɗin su, kuma Etsy suna ba Google ya tallata maka wannan hajar ka. Kowane store suna ba Google ya tallata, amma ba ma za su tambaye ka kuɗi ba sai su an siya daga wannan ads ɗin da suka sanya, sannan sai su tambaye ka kuɗi. So idan ka zo etsy.com sai ka yi register. Idan ka register sai ka yi listing ɗin wannan template, wannan abin da ka download wanda ka sa ma link, sai ka yi listing ɗin shi wurin hotuna sai ka sanya. Insha Allah wata rana in dai kuna so za mu yi video kan yanda mutum zai yi register a Etsy, sannan yanda zai siyar da kayan shi a Etsy. Saboda akwai matakai da ya kamata a bi wanda za ka yi succeed. Saboda idan kun lura nan da na yi searching Facebook template, wurin 22,000 ne ga su nan aka fiddo ma. So yaya za a idan ka yi register, idan ka sa naka tallan ya zo nan sama? Saboda idan bai zo nan sama ba, ya tai wurin feji na 10, tunda za ku ga tunda 22,000 ne ya je wurin na 10,000, to ai ka ga ba ma za a gano ka ba kenan. Misali kun gani gashi nan ina iya sa next. Idan na sa next, wasu Facebook templates ɗin za su ƙara hitowa. So kun gani idan baka bi wannan matakan ba, ta yaya za a dole sai ka bi wannan matakan sannan za ka listing ɗinka zai zo sama. So insha Allahu za mu yi video a kai, amma in kuna so, saboda haka ku yi comment. So idan ka zo nan sai ka sayar da shi, kun ga za ka samu dalolinka ga su nan, wasu suna sai da $10, wasu suna sai da $15, wasu ƙasa da $10 da sauransu. Amma kun ga suna haɗawa, wani 100 ne yake haɗawa misali, wani 150. Kun ga kamar wannan 180 ne, kun gani? So haka ake yi, haka ake using da Canva template a siyar da su online, amma sai an caccanza su, ba za a yi amfani da su direct ba. Ku ca insha Allah duk wanda ya kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan faɗi maku yadda za ku siyar da kaya kyauta har guda 40 a Etsy. Har sai 40 ɗin nan sun ƙare sannan za ku fara biyan kuɗi. To yanzu insha Allah zan faɗi maku, zan aje link ɗin Telegram channel ɗinmu. Idan kun tashi ku je can, zan sa muku link ɗin da za ku yi using wanda za ku yi register a Etsy ɗin. Kuna yin register za ku samu wannan free 40 listings ɗin. Za ku samu listing guda 40. Zan aje link ɗin Telegram channel ɗinmu, sai ku je ku yi joining. Idan kun yi joining sai ku ɗauki link ɗin da za ku yi register ɗin a Etsy. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Sai an jima.